Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah Madaukakin Sarki. Za mu watsa, wato fi sabilillahi, wato don Allah, don manzon Allah za mu watsa shi. Kuma ladan ya koma ga haske kabarin mahaifinmu. To shine muke wannan ɗin. Don mahaifinmu mun samu abubuwa da yawa a wajensa da kuma wanda muka nema a wajen malamai. Mun yi aiki da su, mun tabbatar jarrababbu ne muke kawo a nan. Ba za mu kawo wani abu a nan in ba mun riga mun jarraba shi ba. Yauwa. Wani ya tambaye ni game da irin ciwon irin masassara haka, irin ko kuma typhoid ko malaria. Sai na ce musu to bismillah, za mu ba su bayanai a kansu, za mu ba su kuma sirri a kansu. Wato mutum yana da typhoid ko malaria ya jima a jikinsa, ya yi ta yi rashin, ya yi ta yin na asibiti bai yi ba, ya yi ta yi meme bai yi ba, rashin lafiya ya yi yawa, to ya samu dogon yaro. In ya samu dogon yaro, ya samu itacen dogon yaro, ya samu dogon yaro ya tafasa masa. In an tafasa masa sai ya yi sirace da safe da yamma da lokacin bacci, sau uku zai yi a rana, kwana 3 ya rabu da shi. To, in kuma mutum yana da irin kamar wani ciwon ciki haka, kumburin ciki, cikinsa yana yawan kumbura kumbura, to sai ya samu itacen dogon yaro ɗin, sai a tafasa masa amma da ruwa da kuma zuma. Sai ya samu ruwa daidai lita 3, sai ya samu zuma kuma daidai rabin kofi. Sai a tafasa masa da shi sosai, sai ya tafasu sosai. To sai ya dinga sha amma da ɗumi-ɗumi. Yana shan shi safe kofi 2, da rana kofi 2, da daddare kofi 2. Ya yi shi kamar haka har tsawon kwana 6. To ya rabu da wannan ciwon. Wani ya ce yana son a ba shi maganin ciwon ido. Yara suna kakkamu da ciwon ido. Na ce to shikenan, bari zan kawo masa abu ne na nan jarrababbe. To ya samu dashi, sai ya tafasa dashin nan, tafasa shi sosai, sai ya bari ya saukar da shi. In ya huce, sai ya samu irin abun da likitoci suke sawa ana ɗiga wa yara a ido ɗin nan, sai ya dinga ɗiga musu yara ɗin a ido. In za su yi bacci sai ya ɗiga musu. In ya yi shi kwana 2, 3 dai shikenan an rabu da wannan annoban rashin lafiya na ciwon ido ɗin. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To sai kuma game da biyan buƙata. Waƴansu kuma suna ta addu'o'i, suna ta addu'o'i, buƙata baya biya. To in ka ga mutum yana addu'o'i buƙata baya biya, to tauraronsa suna cikin duhu. In tauraron mutum yana cikin duhu, ko za ka tara malamai, malamai 1000 kai tara su su yi ta addu'a, buƙata ba zai biya ba. Kai ma kai ta yi kamar suka dusa. To mutum ya je a bincika masa tauraronsa. Ba kuma kowane malami ba ne ya iya bincika taurari. Sai ka haɗa malamai 1000 ma ka samu guda ɗaya ko biyu suka iya. To shi ɗin don sai mutum yana da samsuwar kamar. To a samsuwar kamar ne ake gane tauraron mutum yana cikin duhu ko yana cikin haske. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.